Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
To,
Allah.
A sai da Amina mahaifiyar manzon Allah da sai dai Abdullahi mahaifin manzon Allah, wayannan safan ai wayannan iyaye na sha faɗan wasu littattafai ƙwaya biyu. Amin, akwai ar-rasulu ya bahaku, akwai ar-rasulu ya baki. Sai da haka ɗan uwa yana da kyau a tsaya a kiyaye. Akwai littattafai sun shigo mana, in ka je kasuwa a yanzu gobe ka ce abin ar-rasulu ya baki za a ɗauko a baka, wai ga manzon Allah yana kuka. Ni ina da su 02 ne ƙanana ne. Ar-rasulu ya bahaku, annabi yana dariya sai a baka. Kun san
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Dalili wai ar-rasul ya baki abin da sake kuka, subhanallahi. Wai wani ne ya tsallako ya samu ya nabillah ina baban kai ke, sai ce babana ai yana wuta. Kaga irin wannan littattafai mawdu'ai ne ɗora su aka yi, babu su a musulunci. Ya Allah zai ɗauki annabin da ba kamar sa ko a sama ko a ƙasa, Allah bai ƙagi irinsa ba, ya sa a mahaifan mace wata 9 ta haife shi, ita ta tafi wuta, kai babu ka tafi aljanna. Wannan karatun zai yi kana ji ko hankali ma ka san ba zai ba. A ce da mahaifiyar annabi Muhammadu wacce ta haife shi, annabin da baka masa kowa ina rungunsa a cikin annabawa. To yasa nake jan hankalinmu, wallahi mu kiyaye harshen, kada mu sake mu fada cikin musifa, mu fada cikin bala'i. Idan abu ya zo a shashin manzon Allah, wallahi taka tsantsan ake yi da shi. Iyayen manzo sallallahu alaihi wasallama, mai Qur'ani ce ne wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asu rasula. Allah Qur'ani ai ya faɗa, ba ma iyayen manzon Allah ba, wa'anda duk suka zo lokacin fatarar wahayi ba aiko annabi suka mutu haka, Allah ba zai musu azaba ba. Shi faɗa da kansa a Qur'ani, ba mu zo muna azabtar da al'umma ba sai mun turo da ma'aiki, in yi wa'azi ya wa'azi sun ki, shikenan sun gano kansu. To ka ɗauka iyayen annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, a sai da Amina, sai dai Abdullahi, sadda sai dai Abdullahi mutu wafati, manzan Allah ina ciki wata biyar wafati. Sadda aka aiko an ai sadda mahaifiyar manzan Allah ta wafati, manzan Allah yana ɗan shekara nawa? 6 a duniya. To yaya kuma in ka ɗauki littafin nan Albidaya wan Nihaya, ko ka ɗauki Muwahibul Ludunniya, za ka ga annabi ya taho da sabai ana tafiya, sai ce Amina Abbas, wallahi ga kabarin mahaifiyata, ku zo ku gani. Annabi saboda ladabi a nan ya kwaɓe takalmansa na duma, itin kari kabarin mahaifiyarsa, bai iya zuwa ma gaban da takalmi ba. Da Allah ka ji karatun nan, kuma na gaya ma littafin, ka ɗauki Albidaya wan Nihaya juz'i na 3, ko ka ɗau Mawahibul Ludaniya, babun da manzon Allah ita yar da mahaifiyarsa ta karɓi kalmar la ilaha illallah. Kaga shi kenan ka huta, kakka bi ruɗani, kakka bi abun da ba hujja, ka ɗauki hujja ka riƙe ta a hannunka. Annabi kuma takalma, annaba da sanda suke tashin mamaci, shi kara ya tsinta a gun kara, aka ce ɗan itace ne. Manzo Allah ya matsa, sabai suna kallon sa, duka ake, shi ja ya haka a hankali, ija ya ummi qum bi iznillah, baba tashi da izinin Allah. Kabarin ya dare nan ya dama na ya sai ta fito haka, sai da Amina ya riƙo ta, ta miƙe tsaye, sai ce baba, ta ce na'am, kin ga abin da Allah ya wa ɗanki? Ta ce na gani. Ta ce nan da ka taso ni ka fito da ni zafi nake ji, nan cikin wani jin daɗi ɗana, da ka ji abin da nake ji da ka riƙe ni mun kwanta ta da kai a cikin rahama nake.
Mahaifiyar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai da Amina ice to Allah ya aiko ni, ni ɗanki ne, kuma ni annabin Allah ne, kuma da kaina ma babu annabi, ni annabin duniya ne, an aiko ni kun farare da baƙaƙe. Ta ce haka ne, ko baka faɗa ba lokacin da ya ciki da kai sai na abu ce ina ji tana gaya masa, na ga abubuwan mamaki, na san wata albarka za ta faru kanka. Lokacin da zan wafati sai na ce da mutane na zan yi wafati amma zan ba alhairi a bayana. Ice gaskiya ne baba, ni ko ba alfahari ba, na zama alhairi a tare da ke. Zan gaya miki kalma ki faɗa, ki to gaya mu. Ya ummi ki ce ashhadu Allah ilaha illallah, inda muka san kalmar shahada ta faɗa. Tana faɗa da ta gama, manzo Allah ce ya ummi ko za ki koma gida ki ɗan rayu ka ce a'a, na gaya ma nan cikin jin daɗi nake, da ka san abin da nake ji. Annabi take gaya haka, mahaifiyarsa ce, da kai ma ka zo mun kwanta da kai. Sai ce to ban gama isar da aikin Allah ba, ke ki koma. Ya riƙe ta ya shimfiɗar da ta koma, ana kallon su, ido ne ƙasa izuba, kabarin ya koma inda yake. Haka iya sai dai Abdullahi ba. To da Allah wa'annan mutane suna ɗaukar littattafai ana rubuta su da Hausar boko a janasi na ƙarya, ba wani hadisi da ya kawo. To ai sabai suna da ladabi, ya sabi ne zai tsallako ce da manzala wai ina kaza ɗinka iki kai tsaye, ina shi ma ina wannan tambayar. Shi sa hadisai ne mawdu'ai aka kera su, an wane an wane an wane kaza, kuma hadisi ko ni ba sai in kera ma hadisi ba, kera ce ba. Wallahi in na kera ma na ba a littafi baka isa ka ce da ni ba hadisi ba ne, sai dai kawai na ce rawahu ne, to a nan za a yi matsalas. In na ce rawahu Turmuzi, in ka je cikin Turmuzi babu shi to ƙarya ne. In na ce rawahu Buhari, duk duniya a Buhari zan same shi. Shi ne ƙa'idar marawaita. In ka ce rawahu wane, aka tafi aka duba wanan nan a littafinsa babu, to kawai ƙarya kai ba hadisi ba ne. To wannan an duba Buharin nan da suke masa ƙarya, ƙarya ake Buhari mutumin Rasha ne, bature ne Buhari. Akwai imamuna Malik, akwai imamuna Shafi, akwai imamuna Abu Hanifa, akwai imamuna Ahmad bin Hanbal. Wayannan malaman duniya ne tun ba a haifi, tun ba kai me zan ce mama, tun ba garin su Buhari gaba ɗaya, tun ba garin ma gaba ɗaya ina daji, wayannan suke rayuwarsu. Su ne malamai na farko a duniya bayan sabon manzon Allah. Duk ba su faɗa ba a manya-manyan mujalladai, manyan littattafansu. Sai yanzu daga baya za a ciro littafi a zo a rinka faɗa. Abin da ya sa na yanko wannan, ‘yan uwa mu kiyaye, mu kiyaye harshen. Baya yiwa a ce iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam, annabin da ba kamar sa a gun Allah, shi Jibrilu alaihi salatu wasalam ya tambayi rabbil alamin, ya ce ya rabbi, a cikin halittarka wa ka fi ɗagawa, wa ka fi so? Sai ce Jibrilu, ina Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, ikira su. Sai ce kai Jibrilu ka kewaya sama'u, Mika'ilu ka kewaya malakutai, Israfilu ka kewaya al'arshi, Azra'ilu ka kewaya irin su wuta su alkursi. Duk suka je, ice ku ga ku nemo mun abin da na fi so da abin da na haɗa kaina da shi. Wannan mala'iku ne. Jibril da ya kewaye sama'u, duk saman da ije ce ga cin bakinta an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ya je cikin aljanna, jannatul firdausi, ya ga muhurul hurul aini, nan ɗin dam ƙirjin matan aljanna an rubuta musu Annabi Muhammadu. Katangun aljanna an ajiye gwalagwalai an sa Annabi Muhammadu, annabi mu duk da shi aka yi musu cin baki. Ƙirjin Sidratul Muntaha an dasa Annabi Muhammadu. Alkursiyun Allah gefen da aka yi cin baki da aka ba Annabi Muhammadu. Al'arshin Allah kanta ƙirjinta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kai duk abin da Allah ya mallaka ya sa manzan Allah a ciki. Suka dawo, Allah ce Jibrilu, suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, duk abin da muka je kaf malakutanka ba abin da muke gani sai sunanka da sunan manzan Allah. Yace wallahi Jibrilu, daga kan annabi na gama ƙarshen halitta ban yi irin ɗaukar da muka masa.
Wannan fa Allah ya ajiye a mahaifar wata da tsatson wani suka haɗu suka haife shi. To yanzu wannan kai ba kai ka gani ma kai ka iya faɗa. Ai in ba tsaurin zuciya ba da tusa ƙin annabi ba za ka iya fito da wannan kalmar ka ce iyayen nan masu tsarki, ka kalle su ka ce wai suna wannan ɗa, ka ce musu kaza. Laqad ajazal aba a ilami shirki. Allah bai ƙagi wata mace a duniya tun daga Hawwa, bai ƙagi wani namiji ba tun daga Adam har izuwa yau har gobe, wanda suka haɗu su biyu suka haifi ɗa kamar Annabi Muhammadu, ko akwai shi? Babu shi. To yanzu idan kai mahaifiyar kana da ja'i ya aljanna ce, musulma ce, to Allah sujada. To yaya wanda tun yana cikin mahaifiyarsa yake sujada shi manzo Allah har ya fito duniya, kuma ga irin abin da ya musu, ga tagomashin da ya musu. To yanzu wannan mahaifiyar mai tsada da wannan mahaifi mai tsada, ai ka tsaya iya nan kawai ka san amma ce ba kamar ta, a maza ba kamar babansa. Kai in na ce da kai babanka bai kai mahaifin manzon Allah ba, kai ma a zuriyarka ma ka san haka ne. Mahaifiyarka wacce ta haife ka ba ta kai sai da Amina ba, mahaifiyar manzon Allah. To don Allah don annabi ya kamata mu rinka ɗaukar nasiha. Littafin da kai ana sayan dan ka karanta ka ga hujja da idonka ka ajiye shi, amma ba mai aiki ba ne. Abin da ke cikin littafin sharri ne. Allah ka tsare mu. A karatun baya Abdulmutallib ba ɗan Maka ba ne, ɗan Madina. Mun ji inda karatun ya taho, inda Mutallib ya ɗauko shi ya gangaro da shi Maka, ya ce inda kai suna a Madina ya sari ba za ka yi a Maka, yanda kai mutuwa mikiya a can za ka yi a nan. Kar ka faɗi sunanka, in ji Mutallabi ice gaya ɗan wansa Hashim, domin shi Shaibatul Hamdu ɗan Hashim ne. Sai ce ma haka ne. To baba, in mun zo an tambayar suna na zan ce kan ƙarya? Ce kai shiru, su mutanen Makka za su sa ma suna da kansu. Ana gangarowa da shi kuwa, ga Muɗallabi, ga Muɗallabi, Muɗallabi ina ka samo yaro? Dan ya tsarewa manzan, dan ya tsarewa shi wannan ɗa darajarsa. Sai ce ai siyo shi ne. To da ya fito sai a ce Abdul Muttalib koma gida, sai a ce ba wannan Muɗallabin ya koma gida. Wannan sai ya lazamce shi, shine Abdul Muttalib kakan Annabi Muhammad. To mun yi tarihin sa haƙi zuwa kan ƴaƴansa su Sayyidina Hamza, su Sayyidina Abbas, su Mugiratu, su Haris, su Jilu, su Maqamu, su Abu Lahabin, duk maka duk an yi su Abu Talib. Aka gangaro kan Sayyidi Abdullahi, wanda da kansa za a tashi aurensa da sai da Amina mahaifan manzon Allah. Shi zan ɗan yi bayani akan su. A wancan yaƙi da aka yi na Yasriba, sun kashe Yahudawa ƙwaya 70. Daga ciki akwai Armalu ibn Qaiduri, akwai Nabiga ibn Dahijil Yahudi. To wa'annan kullun tunaninsu sun haɗa kai da manyan Yahudawa, ya za a yi ne wancan hasken da ike tafiya ya koma kan wancan, ya tafi kan wancan, in yi je ƙarshe za mu samu matsala, ya za a yi mu samu wannan hasken mu kashe? Sai aka ware Yahudawa guda 100, mutanen Najarana guda 50, mutanen Haibara guda, suka zama kaminai, suka ɓoye kansu, suka ɗaukiyo kwari da baka da mashi da kibiya, suka hau da wakai da raƙumai, suka zo Maka a ɓoye. Suka ce to abin da za mu tura mutum biyu su je su kewaya su gano mana Shaibatul Hamd shine Abdulmutallib. Kuma nan haske ya bar jikin sa koma kan Sayyidi Abdullahi. Sayyidi Abdullahi yana da al'ada, yakan bar cikin Maka ije dajin Maka kawai i zauna. To ya irin wannan zuwa kan dutse ya zauna haka, Yahudawan nan da suka to za su ware mutane a zo a gani, sai suka hango yaro matashi ɗan shekara 18, shine Sayyidi Abdullahi a zaune. Suka ce kun ga wancan yaron ba gunsa muka zo ba, amma in muka ƙyale shi ya gan mu igar ya cikin gari zai tona mana asiri, mu fara kashe shi. Nan ko shi ne mahaifin Annabi Muhammad, kuma shi ke ɗauke da wannan hasken. Suka gangaro suka kwanta a ƙasa, suna kwanciya sai ta gaba kusa da shi, sai suka miƙe tsaye kawai, sai ya ga mutane sun makawanya, sai ce min antum, ku suwaye?
Suka ce tambaya kake yi, ku ɗauko kibiya. Suka sa ta a jikin baka, suka ja su 100, suka auna shi miƙe tsaye, ne muku, ya za ku kashe ni? Zai juya su suka takarmar wannan kibiya da ta towar warwar hasken Annabi Muhammadu sai fita gaba ɗaya, sai koma fuskar Sayyidi Abdullahi. Kibiyar da ta zo mai ta faɗa mai sai warwar, sai ta rinka kewaya tana ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi. Sai cak cak ta cike a gabansa. Sai ga Wahabi mahaifin Amina ya shigo dajin, sai hango ɗan gidan Abdulmutallib. Ɗan gidan Abdulmutallib ga sha tsaye, Yahuda sun kewaye za a cutar da shi. Wayannan ta sa ya garzaya, Hamza, Hujulu, Mugiratu, Haris, Abu Lahabin, Abbas, ina baban naku? Baya nan. To lalle ga wasu Yahuda can sun tsare ɗan ƙananku za a kashe shi. Suka ɗau makamai suka danno dajin a guje, suka tara duk kibiyar da aka harbo ta, sai dai ta yi gaisuwa ga Annabi Muhammad ta cike a gabansa. To wannan ne fa ake magana a kansa, wanda ya ɗau sirrin kaf gaba ɗaya, Allah ya tace shi, ya tsarkake shi, ya ɗau ajiyar manzon Allah ya ɗora a jikinsa. Wannan ta sa suka haukan wa'annan Yahudawa, suka yaƙe su, suka kashe wasu, aka kama wasu, aka gangaro da suka ce sai ga Abdulmutallib. Suka ce a me yake faruwa? Ice da su garin yaya? To wallahi baba Wahabi ba dan shi ba da an kashe ɗan autanmu shine Abdullahi. To garin yaya? Ai kawai wasu nan Yahudawa suka kewaye da duka da waye, amma mun san ubangijin Ka'aba ya tsare shi. Sun da ke ce a ba su da ke ni ba, ai baba ne mamaki ma in sun cillo kibiya in ta zo gabana dawafi take tana faɗan wani suna tana ya Rasulullah, sai ta take gabana. Sai ce to ka kame harshenka, ne ma sadda hasken yana jikina din na ga wannan, kai ma tun da ya zo za ka gani. Sai ce ka yi haƙuri. Sai ce ke me ka a shi kin sa an kashe muku mutane, in ji Abdul Muttalib. To yanzu ku sake su ki tafiye su, ku ɗebi gawar su, amma kan ku bar wani gawa a Maka, ku ɗauka ku ɗora a kan raƙumi ku nan inda kuka je ku koma. Haka sun aka ɗora musu ka tafiye su, tare da shi yana nuna su ƴan uwansa Hamza suna wallahi baba kawai mu karkashe su, a'a wa'annan ma da aka kashe musu ya isa, ku ƙyale su gangara su tafiye su. Suka tafi, da aka da gida aka zauna. Abdulmutallib sai ce gaskiya Wahabi ya nuna shi mai ƙaunar mu ne, kuma dole mu ƙaunaci Wahabi. Hamza, Abbas, ku zo, ina Abu Talib gani, ce ku ɗauki buhun dabino da buhun ciku ku tafi can Banu Zuhurata, ku je ku ce ina gaida Wahabi, abin da ya mana mun gode, in yana neman alfarma a Maka kowace ce, in dai a ƙwaryar Maka ne faɗa za mu masa. Suka ɗauki cikui da dabino da Hamza da Abbas da Abu Ɗalib suka tafi Banu Zuhurata. Suna zuwa suka samu Wahabi, suka ce ai baba ne ya turo mu yana gaida kai, wannan hadiya ce a baka, in kana neman alfarma kuma zai maka, ko ta me in dai a Maka ce ka faɗa zai yi. Sai ce to me aka yi a wannan abun da ka taimaka, ba dan kai ba da an kashe ganin. Sai ce a ba komai, ina zuwa. In shiga gida ce Barratu matarsa kenan, ita ce mahaifiya Amina, mahaifiyar manzon Allah. Barratu ta fito sai ce kin ga Abdulmutallib jikan Hashim, kawai na shiga wani daji sai na tarar wasu Yahudawa za su cuci ɗansa, na zo na gaya musu, to kuma wannan kin san su ba sa rena alhairi, shine suka turo min da cikui da dabino, ko bayan haka inda wata alfarma in nema za a yi musu. Sai ta ce ƙwarai kuwa, ka ce yanka ma fili a Maka. Zai ce a'a, da ni ina son yarinyar nan Amina in ɗauke ta in bai ɗansa Abdullahi, haka ni nake so a raina, alfarmar da nake nema in ɗau ƴata kuma in bai ɗansa. Sai ta ce to ka san ba Amina ba ta taɓa ganin mutum a duniya ta ce tana son shi ba, hasali ma in na ce mata za fa ki aure sai ta ce baba wallahi in mutum ya to sai in gan shi kamar bishiya bishiya, kamar ba mutum ba. An tsokane mata ganin wani ɗa a duniya ma ta sha'awarsa, don a kiyaye kadarin Annabi Muhammadu a tare da ita. Ka ji farawai da ta shiga. Wannan ta sa sai Barratu ke cewa da mijinta Wahabi, to ka san ta fa ita ba ta son maza.
Ana sallama in ta je ƙarƙashin gado har riba kwan ya tafi sannan ta fito. Wallahi akwai makota ba san sai da Amina a haka ba sai dai sunanta. Sai ce kin ga shiga gunta, kin san dai dole ta aure. Wannan gidan da za a sa ta ɗan gida ne a duniyar zamanin yanzu ba gida kamar sa. Ta ce haka ne, ce ƙwarai, Ka'aba ta su, Zamzam nasu, Makama Ibrahim nasu, dutsen Abar Abasu nasu, Safa da Marwa na gidansu ne. Kuma kullum duk wanda ije maka a duniya gidansu zai sauka, su suke saukarsa, su ne suke saukar bakin Allah in sun zo. In ƙirki ta shiga alfaharin ta gaba ta. To ka ji abin da shi Wahabi yake gaya matarsa Barratu, ta gaya ta Amina. Ta shiga ta same ta kuwa, ta ce Amina, ta ce na, ta ce shawara zan baki, akwai wani mutumin kirki ɗan asali ɗan dangi, iyayensa fitattu ne masu martaba masu daraja, ba ɗan nan ba ne, ko bai taɓa ganin ku ba, ba ki taɓa ganin sa ba, sai dai sunan ki an sani, sunansa an sani. Nake ganin a haɗa ku aure. Ta ce baba, ni a raina ba ɗan namiji, amma in an matsa za a bani wani da ake ce masa Abdullahi wanda baya son auren nan, ɗan makan nan, ɗan gidan Hashima, ni kuma shi nake so. A'a, sai ta ce in shi ne kina so? Eh, ta ce shi kenan. Sai ta fito ta ce to kaga abun nan umarnin ubangijin Ka'aba ne. Ka ji abun? Ta ce a sa ta ce da ni ba ta son kowa, in an matsa wannan yaro wannan ya ce baya son kowace mace a duniya, shi kuma shi take so, tana ganin abu ba zai ba. Ga Hamza tsaye, ga Abbas a tsaye. Wabi ce Hamza, alfarmar da nake nema a wajen mahaifinku Abdulmutallib, ka ce na ɗauki Amina ‘yata na bai ɗansa Abdullahi. Suka to suna mulki da maganar, shi ma can Abdullahi haka ne, shi ma ya ƙi kowace mace a duniya. Ana zuwa Abdulmutallib ce yaya? Suka ce baba ya kama mu hannu biyu mun gama gaisawa, ƙarshen mu'amala muka gaya masa in yana da alfarma za ka yi masa in dai a maka ne. Sai ce alfarmar da yake nema ya ɗauki ƴarsa Amina ya bai ɗanka Abdullahi. Sai ce wai to Abdullahi an yi an yi da shi, an yi an yi da shi, an yi an yi da shi, ya ce shi ba ya son aure. Hasali akwai mata da ta kiransa Bayahudiya ce, ta ce ya Abdullahi ka afku a gare ni sau ɗaya, zan baka abin da aka fanshe ka da shi daga raƙumai guda 100. Sai ce ai haram ne ba halal ba ne, bare in tambayi asalinki. Yace duk da ina tsare kansa mutuncinsa da addininsa. Abin da Abdullahi ya faɗa ke da mahaifin manzon Allah. Sai ya ce ina Binta mahaifiyar Abdullahi ke? Ta ce ga ni ke. To kin ji Wahabi ya ƙara mana alfarma kan alfarma, ai kamata ya ce yana son wani abu da za mu masa, sai kuma ɗauko ƴarsa Amina ibe ɗanki Abdullahi. Sai ta ce to sai ka je ka same shi, ka san dai Abdullahi an yi mata iri-iri, sarakuna iri-iri, na Yahudawa, na Nasara, na Laraba, gida da waje, sun kama ‘ya'ya sun tare shi a hanya, ya ce baya so. Ice shiga ki tambaye shi, in ya ƙi ni sai in same shi. Sai ta ce ya ɗana Abdullahi tashi zaune, yana kan gado a kwance ta yi zaune. Na kewa ‘ya'yan Larabawa, ‘ya'yan Ƙuraishawa kaf, ba wacce ta mun sai da na je Banu Zuhurata na samu tarinya mai martaba mai daraja. Ice ba tsaya, ni fa a raina ba aure, in an matsa sai na yi ƴan nan ta Banu Zuhurata, ƴar gidan Wahabu wacce ta ki aure, ni kuma ita nake so. Eh, kaga Allah ya haɗa mun dama. To in ita ce kana so, ce in dai wannan ce zan aura. Da ta fito ta ce to ka ji wanda ya ce, ya ce ba ya son kowa, in an matsa wannan yadda ka faɗa ce ita yake so. Sai Hamza ya ce wa rabbul Ka'aba, zuciyarsu ɗaya, inda ya faɗa haka ta faɗa. Sai aka ce to tun da haka ne a je a nemi auren. Abdulmutallib ya haɗa ‘ya'yansa su 10, sai dai Abdullahi shi ne ƙarami, shi ne autansu. Sannan ya haɗo da maƙota da ‘yan uwa, ya ce ina so za mu je Banu Zuhurata, za mu je gidan Wahabi, za mu nemi auren ‘yarsa Amina ga ɗana Abdullahi. Aka haɗa doki ɗai ɗai ɗai, doki 10,000. Ka duba doki 10,000, hanyar kura kawai kake gani ba inda aka tsaya.
Sai da aka je Banu Zuhurata, ana zuwa aka sauka a hanyoyin, wasu dawakan a hanya, wasu raƙumai a hanya aka ajiye. Shi mahaifin nasu aka sa shi a tsakiya, Abdulmutallib ya riƙe hannun ɗansa Abdullahi, shekararsa 18 a duniya a lokacin. Sannan igangara aka je ƙofar gida aka ce ai wannan shugaban Ƙuraishawan Abdulmutallib shi ne zo ƙofar gidanka. Wahabi ina ko ce a Abdulmutallib ne izo, suka rungumi juna, lafiya ko ce a lafiya, abun nan da ka tura mun nan shi na zo a kansa. Ce to na gode, na gode, marhaban bikum, marhaba bikum, marhaba bikum. A ɗauko shi buɗu, aka ɗauko shi buɗu, aka sa buzaye, aka kayan abinci aka sa. Yace ayi walima, suka ce a'a, ai ba mu zo mu ɗora ma nauyi ba. Yace a ba, suka ce a'a, ai wannan ma da kai ruwan da dabino da ciku ya isa. Akwai buhuna ɗebo su, buhu guda 100 Abdulmutallib ya ɗauko na wannan na dabino, ya ce a shiga da shi gida. Buhu 100 na ciki ce a shiga da shi gida. Yiwa raƙumi 50, ya ce wannan abe yarinya irin an gani ana so kenan. Raƙumi 50, ka san ko yaya ka ji aure fa. Wanda ka kashe raƙumi ɗaya ma ai kai wahala. Wannan ta sa wannan kyauta ce ibayar. Sai da aka ƙarshen mu'amala aka zauna aka tattauna, aka ce shikenan magana ta ƙare. Wahabi ice to ku kuke da ɗaki mai alfarma Ka'aba, in an tashi ɗaurin auren nan makan ku nan za a zuwa ɗaura. Suka ce a'a, nan gidanka ne kuma kai ne mahaifinta, kamata mu baka haƙƙin. Ice na sani, ni ma na ba ku haƙƙin ku. Abdulmutallib, ni da kai mun zama ɗaya, a tare a ƙofar gidanka a gangaro Ka'aba nan nake so a ɗaura. Kaji iyaye ma tsada, a Ka'aba aka ɗaura auren iyayen Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Aka zo a watan Zulqa'ada, aka ce watan Zulhijja, an da ya saɓanin watanni, amma malaman tarihi sun fi ɗaukar watan Zulqa'ada, Zulqa'da kenan. A wannan wata aka yi shelan ɗaurin auren. Ɗan adam bayan ɗan adam, gabas da yamma, kudu da arewa, in ka ga inda cikar ta kai cika za ka yi mamaki, wannan duk ba ka zaton yi zuwa ɗaurin auren. Ƙarshen mu'amala aka ga jama'a ta nan ta taho, wata ta nan ta taho, wata ta nan ta taho, ko ta ina jama'a ne da rawani kore a kansu. In ka zo kai haka za ka gaisa da shi, kana taɓa sai kamar iska. Ashe mala'iku ne ɗai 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 70,000 Allah ya turo su halarci ɗaurin auren iyayen Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa wa'annan iyaye masu daraja, masu alfarma, masu girma, wa'annan guda biyu, taro kai taro aka yi walimar da ba a taɓa yin ta ba a Maka bayan walimar Annabi Ibrahim Halilur Rahman. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala Abdulmutallib ya ɗauko kayan tarihi, rigar Annabi Ibrahim tana wajensa, rigar Annabi Adam tana gunsa, mayafin Annabi Shisu yana gunsa, sandan Annabi Musa tana gidansu, zoben Annabi Sulaimanu ina gunsu, tutar Nizari tana wajensa. Ya shiga ta wannan kaya na annabawa na tarihi. Shi Abdulmutallib aka zuba wa sai dai Abdullahi mahaifin manzon Allah kaya, aka kawo mayafi na Annabi Haruna aka yafa masa, sannan aka zo da shi Ka'aba aka zauna, aka gama walima duk da za a yi. Waye mahaifin sai da Amina ya tashi ya ce ya ku mutanen Makka masu Ka'aba, ɗakin Allahu, masu Zamzam, masu maƙama Ibrahim, masu dutsen Safa da Marwa, masu dutsen Abaka Baisin, wanda sau baya yankewa ga barin gidanku, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Hakika kun girmama mu, kun martaba mu, tunda kuka ce kuna son ƴarmu, mu ma muna son ɗanku, kuma jagoran wannan gari na Maka ya zama jagoran Banu Zuhurata. Mu za mu ɗaura aure, amma mun danƙa a hannun Abdulmutallib ya ɗaura auren kuma ya bai ɗansa na cikinsa.
Wannan ta sa Abu Talib ya miƙe, ya ku mutanen Zurata masu girmama baƙi, masu kaza, masu kaza, masu kaza, duk su ma suka gama. Lalle kun girmama mu, kun martaba mu, kun mana kaza, kun mana kaza, amma yanda kuke a garin ku muke so ku koya mana na al'ada. Wabi ta ce to al'adar da kuke a nan ita muke a can, sadaki ne, kuna yi muna yi, sai da haka me ya kamata ku be wannan ƴata mu sadakinta? Abdulmutalib ya ce Hamza zo, Abu Talib zo, Abbas zo, ƴaƴansa Hujul zo, Mugiratu zo, Haris zo, ita na su Abu Lahabin zo. Me ya kamata a basu? Ya kamata mu girmama ƴar tasu. Abu Lahabin sai ce a bata raƙume 5. Sai Abdulmutalib ya ce a zuwa ne fa kawai a ga yarinyar raƙumi 50 na bata, ya kuma an zo sadaki ka ce raƙumi 5. Abu Talib fita waje, dama tun a lokacin dan fitinan na fitinan ne. Ai kaga ko amma da fitinan fitinan ai kaga ba zai wannan ba. Yawa to ƙarshen mu'amala shi Abu Talib Abdul Muttalib sai ce abin da zani a ɗauki raƙumi guda 100 a bata sadaki, a ɗau dinariya 200 a bata sadaki, wanda mu yanzu rubu'in dinare shine sadakin mu. Dinariya ɗaya a raba ta gida 4, a ɗau ɗaya a bayar, a yanzu a musulunci shi muke biya. Shi ko dinariya ba ɗaya ba 200 ce a bayar, raƙumi guda 100 a ɗau doki 100 a bayar. ‘Ya'yansa suka ce to baba bai yawa bai ce bai yawa ba, ai a girmama su inda suka yi mana alfarma a nan za mu saka musu. Aka tashi aka gaya musu, wahabi ne ke ce a'a ya Abdul Muttalib, wannan kima ta yawa, a batta ma dinariyar ƙwaya 50, duk a bar dokin a bar raƙumin. Abdul Muttalib ce ni ne niyya kyauta ce na bayar, kuma kyautar ta bayu. Saboda haka aka zo aka ɗaura auren Sayyidi Abdullahi da Sayyidi Amina, iyaye da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu albarkarsu. To wannan ɗaya kenan. Abin da za mu shiga haihuwa kuma dama in an yi karatun awa 1.5 za a tsaya. To ga kan gwiwa ya zo, yanzu abin da za mu shiga haihuwar Annabi za mu shiga. In muka yi haihuwar na san za ta ɗau awa tete da ita kuma haihuwar da abin da ta ƙunsa. Kaga an muka kai kan haihuwa kuma sai mu yaƙin motata guda ɗaya. Yaƙin na faɗa na Ja'far Ɗayyari ɗan gidan Abu Ɗalib, wannan aka yanke man wannan hannun ya riƙe tuta da wannan hannun aka yanke ɗayan ya haɗa da dungulmi ya tona ya isa ta aka yi masa rasa 70, bai bari tutar la ilaha illallah ta je ƙasa ba. Yake cewa ya rabu tutar nan za ta ƙasa, in ta je ƙasa ma'aiki ya ce an yi nasara ta Allah a turo mai karɓa. Allah a nan ya ƙago mala'ika sabo fil ya karɓi tutar la ilaha illallah, sannan aka danƙa ta a hannun wanda za a danƙa ta. Dan su uku ne manzo Allah ya ce su je. Akwai Abdullahi bin Rawahata, akwai Zaid bin Harisata, a nan shi ma ya wafati. Yace Zaidu kai za ka riƙe tuta, in an kashe ka Abdullahi bin Rawaha ka ɗauka, in an kashe shi Ja'far ɗan Abu Talib ka ɗauka. Wani bai Yahuda ya ce wallahi wannan in annabi ne duk sai an kashe su, kuma duk an kashe su. Ƙarshe a wannan yaƙin uku aka kashe, da aka kashe sai aka zo a ramar a tuta. Dama annabi ya ce in an kashe waɗannan uku ku muminai ku zaɓi wani ku danƙa ma tuta, in yaƙin ya sassauci kuma sai ku ga waye kamata. Khalid ibn Walid shine farkon zuwa yaƙinsa wanda manzon Allah ya tura shi a shekarar da ya musulunta, a shekarar ije yaƙin Mutata, kuma a shekarar aka ba shi yaƙin ya zama kumanda, amma akan ijma'in sabon manzon Allah. Shekararsa biyu tare da manzon Allah duk su wanda da kaji yayi Khalid ibn Walid shekarar annabi 8 a Madina in Allah ko ika la ilaha illallah za a yaƙi ko annabi ce to Khalid shiga cikin su, ba kai ne kumanda ba, kumandojin ga su guda uku annabi ba ne, amma ƙarshen mu'amala shi ya kumandancin kuma i nasara izo gaban manzon Allah da nasara. To wannan yaƙin shi za mu tashi idan an yi haihuwa, ko ina jin yaƙin za a yi a haihuwa ko? Yau.
Yawwa, shi za a yi, in aka yi sai a tsora haihuwarsa. Eh ko? Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.